Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan bidiyo namu na practical, na computer practical. Insha Allah ba tare da bata lokaci ba, abinda za mu nuna a wannan bidiyo shine yadda za ka yi connecting na Bluetooth da kuma internet connection a tsakanin laptop naka da kuma Android phone naka. Yadda za ka haɗa connecting ya zama ka yi sharing transfer files daga kan system ɗinka zuwa kan Android phone naka, ko kuma daga kan Android phone naka zuwa kan system naka. Sannan kuma da yadda za ka yi connection na wato internet connection nata, wato ainihin ka haɗa WiFi ɗinka da kuma hotspot ɗin wayarka, ya zama ka yi amfani da ainihin datar da ke wayarka, ya zama kana amfani da ita a cikin wato system ɗinka, ka yi browsing ba tare da wani matsala ba. Yanzu insha Allahu za mu faɗa zuwa kan wannan aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Amma da farko za mu fara da connecting ɗin Bluetooth ne kamar yadda kuke gani. Da ka tashi yin wannan aiki, idan za ka haɗa Bluetooth da kuma ainihin system ɗinka, da farko za ka fara kunna ainihin Bluetooth ɗin wayarka ne kamar yadda kuke gani. Yanzu kamar haka, idan ka kunna Bluetooth ɗin wayarka kamar hakan nan, sai ka zo kuma shi ma ka shiga setting na ainihin system ɗinka, sai ka zo ga device, sai ka taɓa device ɗin nan kamar haka, sai ka kunna Bluetooth ɗin system ɗinka kamar yadda kuke gani. Sannan sai ka zo ka taɓa add Bluetooth or other device ɗin nan. Idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa Bluetooth ɗin nan kamar haka. Gashi zai searching ɗin sunan wayar da kake so kai connecting, sai ka taɓa, sannan sai ka taɓa connecting kamar haka. Sannan zai turo maka notification na wato pairing. Gashi kamar haka, da ka taɓa pair shikenan zai nuna ma connected daga nan sama kenan. Sai ka zo ka taɓa wannan done ɗin nan kamar yadda kuke gani. Gashi yanzu already yayi connected successful. Yanzu za mu iya tura hoto ko kuma videos ko kuma waƙoƙi daga kan wannan system ɗin zuwa kan ainihin waccar waya ɗin kamar yadda kuke gani. Haka kuma daga kan waccar waya ɗin za mu iya turo hotuna su zo zuwa kan wannan system ɗin kamar yadda kuke gani. Komai da abin da ka turo zai zo shi successful ba tare da wani matsala ko wani ɓata lokaci ba. To idan kuma ka riga ka yi ka gama, kana so ka yi disconnecting, za ka iya taɓa nan gurin kamar yadda kake gani. Da ka taɓa, sai ka taɓa wannan remove device ɗin nan, shikenan zai zama ka yi removing ɗin shi automatically ba tare da wani matsala ba. Yanzu bara mu yi removing ɗin shi kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa yes ɗin nan. Shikenan, yanzu gashi already ya sauka. Kun ga daga nan ƙasa za ka ga sunayen device ɗin da suke connecting da wannan device ɗin. Za ku ga babu shi a jiki, already na yi removing nashi. To yanzu sai abu na gaba kuma, yadda za ka je ka yi connecting na WiFi da hotspot a tsakanin wayarka da kuma system naka. Shine shi ma abun process ne mai sauƙi. Kawai ku biyo mu cikin wannan bidiyo ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da farko za ka zo ka fara kunna ainihin hotspot ɗin wayarka kamar yadda kuke gani. In ka kunna hotspot ɗin wayarka, idan akwai key a kansa shikenan, idan kuma babu key wanda ka seta mai, sai ka shiga ka seta ainihin key ɗin da kake so. Wato haka kamar yadda kuke gani, idan ka taɓa shi kamar haka, zai baka dama ga daidai nan gurin inda za ka sa hotspot password. Da farko ka fara kunna hotspot ɗinka. Ga shi kamar haka, idan ka taɓa sai ka je ka seta ainihin, da ka taɓa zai baka damar ka zaɓi lambobin da za ka seta a matsayin password ɗinka. To za ka saka lambobi guda tara ne ko kuma sama da tara shine za su karɓa. Idan suka yi ƙasa da tara ba zai yi ba, wato ba su karɓa ba. To shikenan, bayan ka haɗa wannan sai ka sauko daga ƙasa. Idan kana so ya zama kana yin connecting da ainihin wasu ainihin device da yawa ne, sai ka taɓa nan maximum connection ɗin nan domin ka seta da adadin device nawa kake so ka riƙa bawa data ya zama ka yi connection da su. Gashi tun daga 1 har zuwa 10, gashi 10 users shine wato maximum connection, ainihin minimum kuma one users. Gashin nan maximum ɗin shi 10 users. To.
To, shine mafi yawan adadin system ɗin da ainihin device ɗin da zaka iya ba su data a lokaci guda, wato mutum 10 ne, ko kuma in ce device 10, imma waya imma wato ainihin laptop. A kowanne zuwa adadin dai mutum 10 za ka iya connection da su a lokaci guda biyu, ya zama kana ba su data domin ka yi amfani da domin su wancan su yi amfani da data ɗin kenan. To, sai mu koma zuwa kan system ɗinmu. Yanzu already wannan mun riga mun haɗa, mun kunna hotspot ɗinmu kamar yadda kuke gani. Sai kuma bara mu back, sai mu koma zuwa cikin system ɗinmu kamar yadda kuke gani. Za ka dawo zuwa cikin system ɗinka, sannan sai ka zo, za ka zo daga daidai nan ƙasa, ga ɗan wani alami na abun nan, ga ɗan wani alami na WiFi, gashi nan alaman WiFi. In kuka kula, ga ɗan rubutu ya fito daga sama ya ce "Not connected, no connection are available", wato ainihin ba a haɗe yake ba. Ga ma ɗan jan cancel a saman shi. Yayin da muka haɗa kuma, wannan jan cancel ɗin zai ɗage. To, in kuma baka gan shi ba a daidai nan, zaka iya taɓa ɗan wannan, ga wani alamun notification nan, ɗan alamun wato logo na notification, da ka taɓa zai buɗe maka ainihin labulen notifications naka. Za ka ga ga WiFi nan, wato sai ka taɓa domin ka kunna WiFi ɗinka. Idan ka taɓa, already za ku ga gashi daga ɗan nan na ƙasan nan, kun ga ya canza kala. Gashi zai kamo maka sunan wayar da kake so, wato wadda ka kunna hotspot ɗinka a kusa da kai. Sai ka taɓa domin ya zama kayi connecting. Da ka taɓa, gashi zai sa maka, wato nan yana tambaya "Connect automatically". Idan kana so ya zama duk bayan lokaci in ka dawo kana so kai connection, ba sai ya sake tambayar ka ba, sai kai ticking a wannan ɗan box ɗin. Da zaran ka yi ticking nashi, sai ka taɓa connect ɗin nan kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi yana connecting ne, gashi already yana connecting. Gashi daga sama ya ce, yake cewa "Checking network requirements", wato ainihin kwamfuta ɗin tana checking na network requirements ne kamar yadda kuke gani. Gashi yanzu da zaran ya riga ya gama, za ku ga ya sa connected. Ok, yanzu za mu ɗan bashi lokaci saboda sai ya gama wannan searching ɗin ne kamar yadda kuke gani, ba tare da ɓata lokaci ba. Gashi ok. To, yanzu already ya riga ya haɗa mana, tunda kun ga nan gashi ya canza ya koma disconnected. Idan ka taɓa zai zama za ka raba ne. Yanzu already ya riga ya zama connected. In kuka kula daga nan sama ya nuna no internet, wato babu network ne abin da yake nufi a nan kenan. Daga nan kuma kun ga ɗan wajen alamun network ɗin nan, ɗan alamun logo na WiFi ɗin, gashi ya canza. A ainihin wannan red cancel ɗin kun ga ya cire, gashi ya koma alamun yellow. Gashi ya ce no internet access, wato babu network available ne. Da zaran network available ya samu, zai koma internet access. Yanzu yana no internet access. Ga kuma sunan wayar da ya connecting da ita daga sama. Za ka ga ainihin alamun sunan wayar da ya connecting da ita daga sama, gashin nan Infinix X4, gashin nan. Da zaran network ya samu available, za ka ga nan gurin ya canza, wannan ɗan yellow ɗin zai cire, zai zama babu wannan yellow ɗin nan kamar yadda kuke gani. Yanzu already bara mu ɗan bashi lokaci kaɗan saboda ya zama ya yi komai ya tafi successful. Gashi yanzu Infinix S4 no internet access, wato babu network available ne sosai. Da zaran network ya samu already, kawai da ka buɗe browser ɗinka, da zaran ka danna searching a Google, duk abin da kake so ya buɗe maka ya ma display, zaka ga yana yi successful ba tare da wani matsala ba. Yanzu network ne babu available sosai. Gashi yanzu bara mu ɗan bashi lokaci kaɗan mu ga ko network ɗin zai ɗan samu, sai mu gwada searching a BBC mu gani. Gashi kamar yadda kuke gani, gashi ga Google browser namu, wato Chrome browser kenan. Gashi kamar yadda kuke gani. Da zaran network ya samu available, ok, har yanzu dai no internet access, wato babu isasshen network ne. Ainihin shine babban abin da ke faruwa. Da kwai network sosai, za ku ga ɗan yellow ɗin nan zai ɗauke. Da zaran ya ɗauke, to shikenan, network ya samu available. Da zaran ka danna searching, za ka ga zai tafi successful ba tare da wani matsala ba. Sakamakon ba network sosai ne yasa za ku ga wato ainihin yaƙi Ɗaukewa wannan gurin a shi no internet access. To amma hakan ɗin ma dai yayi. Idan ka riga ka je ka yi a naka kwamfuta ɗin, ka jira ka bashi lokaci har ya ɗauke shi kenan, za ka ci gaba da browsing ɗinka successful ba tare da wani matsala ba. Wannan shine hanya da za ka bi a ainihin mafi sauƙi ka haɗa connection na hotspot ɗinka da kuma WiFi na system ɗinka, ya zama ka yi browsing a ainihin a sauƙaƙe ba tare da wani matsala ba. Insha Allahu, da fatan an fahimci wannan bidiyo. Idan yau ne ka fara ziyartar mu a wannan channel tamu mai albarka, daure ka danna alaman subscribe, sannan ka taɓa alaman ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Da haka za ka riƙa samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora ba tare da wani ɓata lokaci ba. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.